Nan bidiyon barkwanci a TikTok, mun samu abin nan a bakuncinsa a wannan zaure. To ina tunanin cewa kawai mu ba shi dama mu ji ta bakin shi. Malam Mubarak, me ya faru? Me kai? Yaushe kai abin? Me kuma aka yi maka bayan kaya abin? Muna so mu ji daga
Kuma ala gafarta malam, sai na ganka ba da waccan hular ba. Ka san ni edita duk arewa na yi jam'u duk arewa, babu waɗanda suke barkwanci da suke bani dariya irin Mubarak da mai ja masa baki.
Wallahi abun wallahi abun is wato yana nishaɗantarwa.
Yawwa, ni ai duk wanda ma ya san ni da su, to duk inda ya ga bidiyon su sai ya turo min.
Yanzu kaga ita shi daman harkar waƙa ko harkar gambara ko barkwanci abu ne da aka san shi da zambo. Al'ada ce ta Bahaushe zambo. Ko waƙoƙin su Ɗan Ƙwairo in ka riƙa ji, wani ɗan sarki ya yi kaza, wani kaza, wani mai ƙaton kai, wani mai ƙaton baki, wani mai warin baki, haka za ka riƙa ji su Ɗan Ƙwairo suna yi. Kuma in ka ji sarki fa guda fa su Ɗan Ƙwairo a waƙa suka ɗauko suka ce alkyabbar wani sarki ba ta siyan alkyabbar da sarkin Kano marigayi Ado Bayero ya sa. Albashin wani sarki na shekara 25 ba zai sai alkyabba ba.
Edita, za mu zo wannan, bari Mubarak ya fara
An gane da wa ake.
Haka ne.
Amma waye je kama su?
Haka.
Waye da ke su? Ko waye zage su?
To abin nan, ala gafarta malam, bari mu dawo kanka. Wato har yanzu ina tuna akwai bidiyon ku wanda kai wa majabaki tambayoyi ukun nan ya kasa ansa kowace. To yaya abin ya faru ne? Tambayar da edita ya maka kenan, Mubarak. Yaushe kuka yi bidiyon nan?
Ka shigo da Malam Nasir Zango kafin ka ci gaba.
Oke, Nasir ya leko ko? Yawa, bari in dubo shi. Da yake ka san mutum biyar ne, ɗaya yana ƙasa ba na iya gani. Yawwa, Nasiru, kana jin mu yanzu?
Ina jin ku.
Yawwa, to in kana da tsokaci akan kes ɗin nan da Allah sai ka ɗan haɗiya, sai mun muka zo sai ka haɗa da na maganar Mubarak ɗin nan sai ka yi tsokaci.
Ba matsala. Ba matsala.
Kuma ga na'ura na yawwa, to ala gafarta malam, me ya faru ne? Yaushe aka yi bidiyon nan kuma me ya faru bayan bidiyon?
To, assalamu alaikum jama'a kowa da kowa, ina wunin ku. Abin da ya faru shine akwai bidiyo da muka yi ni da
Sai dai Malam Mubarak, can ciki ake jiyo ka, ko za ka ɗan saka microphone ɗinka kusa da bakinka?
Kuna ji na yanzu?
Eh, muna ji.
ɗan dama Dama.
Yawwa. Yanzu? Kuna ji na yanzu sosai?
Eh, muna ji, muna jin ka sosai ko yanzu, ƙwarai da gaske.
Kuna ji na sosai?
Malam Mubarak, muna jin ka, ci gaba.
Ko ya danne abun kashe muryar.
To, abin
Yawwa, gashi na ya fara magana, connection ɗin shi ne.
Yawwa, network ɗin nawa ne yake yin rawa, ku yi haƙuri.
Yawwa, bismillah malam.
Yawwa, akwai wani bidiyo da muka saki ni da abokin aiki na tsawon aƙalla shekara 5 yanzu kenan, wanda muka yi muke kamar magana akan gwamnan jihar Kano. Sai a lokacin ma da muka saka shi ma kamar ma mun cire shi ne, ba ma kamar ba ne, mun ma cire shi. To kwatsam a 'yan kwanakin nan da suka wuce sai muka samu labarin cewa ana neman mu akan wannan bidiyon domin kamar ta taɓa kamar shi mai girma gwamna. To hakan ta saka ni ana faɗa mu ma inda aka faɗa mu a lokacin na ɗauki kafa na tafi can SIB, a wani department na 'yan sanda kenan da yake a cikin unguwa, a cikin Bompai. Da na je ni suka ce akan wannan bidiyon ne, suka ce ni ne, na ce eh ni ne. Sai suka ce to akan wannan bidiyo ne ake suspecting ɗinmu, mu suspect ne. Aka bani takarda na rubuta statement, aka ce na ɗayan ɗan uwana, na ce baya nan, amma ba an kira shi a waya, na kira shi wayan shi bai shiga ba. Sai suka ce to za su yi detaining ɗina zuwa washe garin ranar kafin ɗan uwana ya zo, sannan su sallame mu, cewa ba za su sallame ni ba sai sun ga ɗan uwana.
Haka.
Washe gari da yamma na kira shi, ɗan uwana ya zo ya rubuta statement ɗin shi. Da ya rubuta statement ɗin shi, so mun ma yi tunanin cewa dan iyayenmu lokacin sun zo, mun yi tunanin cewa za mu tafi ne har zuwa lokacin da za su buƙace mu. Sai suka ce ai iyayenmu su dawo washe garin ranar kuma.
To haka dai haka dai sai da muka kai tsawon kwana, ni tsawon kwana 6 ina a wannan police station din, shi kuma dan uwana kwanan shi 5, saboda na ba shi tazarar kwana ɗaya.
Haka.
To daga nan muka dangana kotu. Bayan mun je mu kotu, mun samu aka zo aka karanto mana abin da ake tuhumar mu a kai. Aka tambaye mu shin mun yadda da ba mun yadda ba ma, shin wannan bidiyon me yasa muka yi shi, muka yi ɓatanci ga gwamna? Ya muka ce ba ɓatanci muka yi ba, za muka yi ƙoƙarin dai mu bayani, ba a ba mu wannan dama ba a wannan lokacin.
Na'am.
Aka karanto mana, aka ce bidiyo ya ana tuhumar mu akan abu guda huɗu, kuma aka ce duk aka nuna mana wannan abu guda hudun akwai su. To duba da cewa mu ba mutane ba ne ma'abota sanin shari'a ko wani abu da ya danganta aka law, a nan kai tsaye muka amsa laifinmu. Lokacin da lauyan ya shigo, duk da dai bai zo da wuri ba gaskiya.
Na'am.
Kuma kafin ranar mun rabu da lauyan mu ne da zumma cewa zai je a yi sulhu, mu ji mun amsa laifinmu, don haka za a je kawai a sulhu a wuce wurin ba tare da an samu an kai ga hawan nan gaba ba. To duba da ba mu ji wani respond daga gare shi ba, muka amsa wannan, muka amsa
laifin da aka tuhume
mana, laifin da aka tuhume mu.
Na'am.
To a take lauyoyin gwamnati suka buƙaci shi mai gudanar da wannan shari'a da ya hukunta mu tunda mun amsa abin da ake tuhumar mu a kai. Shi kuma lauyan mu shi ma ya nema, sannan ya nemi da a yi mana sassauci duba da yadda abin ya kasance. To a nan dai mai shari'a ya ce to ba zai yi hukunci a ranar ba sai mun je mu mun yi zaman kwana 5 a gidan gyara hali, sannan mu dawo a yi hukunci. Wanda muka je muka yi kwanaki tsawon kwanaki na 5, mun bar wajen ranar Laraba, sannan muka dawo ranar Litinin. Da muka dawo ya karanto wannan laifi da aka ce mun yi, sannan ya zartar da hukunci. A take ya zartar da hukunci na cewa za mu biya kuɗi tara kowa 20,000 20,000, sannan za mu yi shara na tsawon kwana 30, wanda ya ce zai fara daga ranar Talata kenan, saboda an gudanar da shari'ar ranar Litinin. Sannan ya ce za a yi mana bulala guda 20 20 kowannen mu. A take ma har ma zai shiga ma kamar wata shari'a, sai ya ce a nemo wani, aka kira wani ya zo ya yi mana wannan bulalar. Sannan aka ce mu je mu yi bidiyo mu janye kalamanmu mu ba wa gwamna a guri. Ya dai abin da ya faru kenan a takaici.
Na'am. To Malam Mubarak, kamar na ji akwai wata hira da na ji an yi da kai, kana maganar cewa yanzu an yi conviction ɗinku.
Eh.
Shin ba ku lura da wannan ba ne lokacin da kuka ansa laifinku, ko an ce muku ba za a yi convicting ɗinku ba ne kuka ansa laifin?
A'a, ai mu kanmu ba mu yi tunanin cewa abin zai kai ga har zuwa conviction ba, saboda a yanayin yadda muka fuskanci abin, mu muna ganin cewa wannan ba abu ba ne wanda zai kai ga wannan. Duk da dai kamar yadda na ce maka, ni ba ma abocin sanin shari'a ba ne ba, ba zan ce ma ga laifin da ya kamata a conviction ba, ga wanda bai kamata a yi ba. Amma dai mu dai ni a nawa tunanin a lokacin ban yi tunanin cewa ma har zai kai ga conviction ba, sai ya zartar da wannan hukunci. Sannan dan a lokacin ma wasu daga cikin ma tun kafin mata daga shari'a, wasu daga cikin family ɗina sun fara cewa ba za su yadda ba, dan me za a ce an yi conviction ɗin mu, conviction ɗin mu gaba ɗaya akan wannan case ɗin, wanda suna ganin cewa ba fitowa muka yi muka zage shi ba. Sannan kuma na biyu, bayan ba zagin shi muka yi ba, abin da mun yi shi ne a sigar comedy, wanda comedy ba ma akan aka fara ba, akwai wanda sun shahara a duniya comedians ne, kuma suna amfani da irin wannan, kuma suna amfani da wannan kalaman, ba taɓa cin karo cewa sun fuskanci wannan hukunci ba ko wani abu makamancin haka. To amma har ga Allah cewa zai kai ga wannan conviction din, mu kanmu ba za mu yarda mu amsa wannan laifi ba. Kuma da duk ta hanyar da ya kamata mu ga mun bi dan mu ga cewa mun yi bayani ko kuma mun fitar da kanmu da za mu a lokacin.
Haka. To yanzu akwai matakin da za ku ɗauka ne, kamar kun yanke shawara ne ko za ku yi appeal?
Eh to, matakin shine
Mun daina jin ka, ko za ka duba connection ɗinka, mun daina jin ka gaskiya.
Ni kenan?
Eh, ba ma jin ka gaskiya. Wato wani abin nan ƙara muke ji daga wayar taka.
Ina zuwa.
Ko za ka gwada fita ka gwada dawowa mu gani. Edita, ka ji bayanin da ya yi, ka ga ba maganan wata 6 ba, ashe maganan shekara 5 ma ake magana da yin bidiyon.
Wallahi.
Ka ga ba abu ba ne da aka yi jiya ko yau. Abin nan, ban san ko kai za ka fara tsokaci ko Nasiru ba ko ni ne zan fara tsokaci akan ɓangaren doka. Na ga Barista Abba Hikima ya sauka.
To, wani ɗan bayani ne da nake so na yi kan abin nan ɗin.
Na'am.
In ka ɗauki magana da Nasiru ya yi a satin da ya gabata. Nasiru yana cewa idan mutum yanzu gurgu ne ko makaho, in ka ce masa makaho ka kaman ka ɓata shi. Ka fahimta? To inda ya gano wannan da bambanci. Ka fahimta? Misali yanzu bari in ba da misali. Yanzu shikenan ɓarawo ya maka sata, ya ɗauka ya warce maka waya. Za ka bi shi kana kuwa kana malam ne, malam malam damun da za ka kira shi da sunan shi. Ka fahimta? Abu mai laifi wannan kaddara ce, makanta, abin nan kurmantaka da matsalar kafa, gurguntaka. Duk wasu abubuwa ne, ibtila'i ne da ake Allah yake ɗora wa mutum su. Amma irin waɗannan za ka ga misali in wani mai hali ne halin banza, in ka kira shi da halinsa na banza, ni ina ga ba laifi ba ne idan mutum ya yi wannan abin nan ɗin.
Haka.
Yes, wannan shi ne tsokaci na kan abin nan ɗin.
To alhamdulillah, to bari mu koma gurin Mubarak tun da gashi na ga ya dawo. Mubarak, na ce akwai wani mataki da kuke tunanin ɗauka ne kamar na ɗaukaka ƙara ko dai za ku bar wa Allah? Mubarak, abin nan bari in cire ka, kana mute, bari in cire ka daga mute ta nan. Yauwa, yanzu za ka iya magana.
Yawa, kuna ji na ko?
Yauwa, muna ji yanzu.
Yawa, kamar yadda na fara maka bayani tun da na ce a cikin bayanai na nake ce maka wasu daga cikin family ɗina sun nuna cewa ba su yadda ba. To yanzu ma akan wannan process ake na ganin cewa an ba hanyar da ya kamata a bi don a ga cewa an cire wannan conviction din ta hanyar ɗaukaka ƙara kenan, idan hakan ne dole hanyar da za a bi a ga cewa an cire shi. In kuma da akwai wata hanya wadda za a iya bi, to insha Allah shi ma za a ƙoƙarin a ga an bi. Haka dai kamar da na gaya muna ta processing ne don mu ga cewa wani hanya ne mafi dacewa da ya kamata a ga an bi an cire wannan conviction din.
Haka, Malam Mubarak, na ga na ji ka ce baka daɗe da gama jami'a ba, wace jami'a ka gama kuma me ka karanta?
Eh, na gama BUK da kuma a 2021, sannan na karanta Information and Media Studies.
Na'am.
Na'am, masha namu ne.
Eh, naku ne. Kawai dai ku wannan nakun ta sigar comedy ya fito.
Gaskiya ne.
Wato shi kan aikinsa ma yake duk irin part of abubuwan da ya karanta ne.
Na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai. To me kake ganin me illar wannan conviction din da kake magana a kai, Malam Mubarak, kamar ga rayuwarka?
To, na farko ni ina ganin shi a matsayin ƙalubale na cewa yanzu akwai opportunities da yawa da an riga da an daƙile min su a matsayina na matashi kuma a matsayina na ɗan ƙasa.
Haka.
A duba da akwai irin aiki kamar aikin gwamnati da ba zan ba ni da kamar irin ba zan samu na yi su ba, ko kuma ba za a bani na yi su ba, da irin participating a cikin siyasa, maybe na duk da ni yanzu ba dan siyasa wai, amma maybe zan iya tashi da ra'ayin wata rana.
Haka.
Wanda shi ma wannan an daƙile. So wannan kamar ƙalubale ne, su ne ƙalubalen da nake ganin cewa a da yasa nake na damu ma akan shi conviction ɗin, kuma yan uwana ma suka damu da shi wannan conviction ɗin, saboda abu ne wanda kamar ya lalata min future ɗina a matsayina na matashi.
Haka. To shi kwa Majabaki ya yi karatu shi ma, yaya sunan shi ne shi?
Shi sunan shi Nazifi Isa Muhammad.
Na'am. Ya yi karatu shi ma?
Ya karanta kwamfuta, amma ya kashi diploma a cikin kwamfutan da ya yi.
Na'am. Shi a ina kuka haɗu ne har kuka fara wannan abun?
Eh, da ni da shi unguwanmu ɗaya. Kamar abokai ne da ni da shi. Na fara yin dai harkar ne media ɗin ni kaɗai ne, kuma daga baya sai muka zo da wannan concept ɗin. Lokacin da na yi tunanin concept ɗin, sai na ga cewa to concept ne wanda za a yi da mutum biyu, ganin cewa ya dace a yi da shi. Yana da duk wani abin da nake da buƙata, na janyo shi a jiki muka fara yi tare.
Haka. To akwai wani abu da zaka ce na alheri da ya same ka akan a faruwan wannan abu, ko dai sharri ne?
Na'am.
Na ce akwai wani abu na alheri da zaka ce ya same ka dalilin wannan abin da ya faru, ko dai duka sai dai sharri?
Akwai abubuwa da yawa na alheri da suka faru, wanda ya zama sanadiyar a faruwar shi wannan abun ya same ni. Kaga ko kasancewa yanzu da ne a cikin ku aka tsakanin ku tsakani a cikin ku nake magana da ku, kaga zan iya kiran shi a matsayin alheri ko in ce privilege.
Haka.
Sabida duba da irin mutanen da nake tsakiyar su, wanda ban taɓa tunanin cewa ma zan samu wannan damar na tattauna da su ba. Kaga wannan dama ce.
Kuma ma Wasu su ma fans ɗinka ne, don ni dai ina nan ina bibiyan videos ɗin nan.
Ni ma haka, fan ɗin shi ne. Ni ma fan ɗin shi ne.
Yawwa, to ka gani.
To wannan na ɗaya daga ciki, sannan kuma yanda ita kanta mutane suke ƙoƙarin ba da gudunmawa, su ga cewa suna ƙoƙarin nuna soyayya da irin kulawa. Sannan zan iya cewa shi kanshi yanda duniya ta ɗauki abin da irin akwai media da suka sassaka kafafen tura saƙonni ko news media, yawwa, suka tuttura. Shi ma wannan wanda ban taɓa tunanin cewa ma sunana zai je wajen ba ko ai magana na a wajen, amma an yi. Shi ma ga wannan zan iya cewa nasara ce. Da kuma shi kanshi duka kafafen inda nake account ɗina na kafafen sada zumunta, mutane sun ƙara noticing ɗina, na ƙara samun irin followers da likes da kuma dai abubuwa makamanta haka, banda kuma alkhairi da na samu, wasu suna bani gudunmawa su ce ga kuɗi, ga wannan a matsayin gudunmawa na ganin cewa sun ɗauke min raɗaɗin abin da yake damuna.
Haka. To Malam Mubarak, za mu dawo gurinka, bari mu je gurin Nasiru Salisu Zango.
To.
Nasiru, ban san ko kana da wani tsokaci ba, wancan makon ka fara tsokacinka, kuma wato na san ka ma gintsa wannan, kuma edita ya faɗi fahimtarsa akan wannan, ban san ko kana da wani ƙarin bayani akan wannan ba, ko kuma wani abu dai da ya fito a cikin makon da ka ji yanzu.
Ku Batun kawai lauyanci za ku mana bayani a shar'ance. Shin shari'ar ma da aka yi aka ce a ɗauko wani ƙato daga gefe ya zo ya daki mutum, an yi daidai a tsarin dokar constitution? Sannan
Za mu zo kan wannan, edita. Ai wato za mu iya fara maganar shari'a. Nasiru, ban san ko da wani tsokaci da kake so ka yi na yanzu yanzu, ko za ka bari sai mun gama maganar shari'a ba.
Nasiru ya yi tsokaci. Ya haƙura.
Nasiru, wato ba ma jin ka, you are muted ne. Yawwa.
Yawwa. Ni ina da ɗan tsokaci kaɗan, amma makon da ya gabata Jafar Jafar ya kawo magana da ta ci karo da fahimta ta a wancan lokacin. Kuma babban magana da ita ce maganar mai shari'a ta ce akan kaza, mai shari'a ta ce akan kaza. To a wannan in ana magana, kaga da kai da Abba Hikima a nan ku ne ahalin zikiri.
Da barista Nasiru yana nan, Nasiru Sa'idu, yayanmu ne gaba ɗaya.
Ok, a to ai shi ni abin da na gani ba shi zan magana da shi ba, kuma lauyan Zaria ai ba lallai ne zama lauyan abin nan ba. Amma dai tun da yana nan a gefe. So abin da nake nufi ni ina ga a fahimta ta a su waɗannan yara na farko dai dama ya kamata a ƙarfafa musu gwiwa tunda sun zo da wani abu ne na tsari, suka yi wa kansu sana'a kamar yadda ake ƙarfafa gwiwa. Mutum yi sana'a ba ya dogara da ya yi karatu ya ba ya dogara da ba, su abin a ƙarfafa musu gwiwa ne. To amma kuma duk sanda mutum yi ba daidai ba ko ya ɗan yi wani abu da ya kauce, ya kamata a matsayinka na babba ka saka shi a hanya.
So ni abin da na fahimta ta, ina ganin yadda suka ambaci Ganduje ƙarar a cikin maganarsu shine ban so a ce sun yi hakan ba. Tunda ai akwai hanyoyi da ake bi, kamar yadda Jafar yi maganar zambo, ga wani ɗan sarki da idan kwaɗo. To kaga su mawaƙan ba su faɗi sarkin ba, ɗan sarkin ba. Saboda magana ce da
abunka.
Eh, da zaka ci fuskan mutum. To in zaka ci fuska din, ya kamata ka rage masa zafin abin, tunda duk lalacewar mutum idan ka taba shi ba zai ji daɗi ba, banda shi ba zai ji daɗi ba, da wani da wani da wani ba za su ji daɗi ba, kuma abu ne wanda ba dole sai an yi ba. So ina ganin su Mubarak da sun sani, da sun yi abin da ake cewa innuendo, sun faɗa yadda za ko da za a iya ganewa, amma ba su yi ambatan sunan ƙarara ba. Sun ambata su ce Ganduje yana duk inda ya ga fili yana ma'abocin siyan fili ne, ma'abocin bacci ne. Duk da cewa shi Ganduje gwamna ne, za a iya faɗa komai a kansa wataƙila, ban sani ba in kun zo ƙarin haske akan doka, amma da sun sassauta sun yi abin da ba sai sun ambaci sunan ƙarara ba. Alabashi wataƙila waɗannan abubuwan ma da ba a zo yi ba. To amma kuma shi ma ɓangaren sa, ɓangaren shugabanni su kuma kansu, zaka ga wannan zai iya zame musu izina cewa wasu abubuwan da suke yi na baya suna tasowa suna kwatanta irinsa. Tunda kaga kwanakin baya maganganun da aka yi, shi kansa Gandujin, na ga Dr. Ibrahim Musa ya yi rubutu a kai, iya tuna masa magana da yi magana cewa dattijai da suka zo suka yi wata magana su marigayi wannan, kaga yi magana cewa dattijan Ukari ne. Kaga waɗannan kalamai ne na shugabanninmu, su ma suke faɗa waɗansu ma na sama da su ne da suke gaya musu kalamai masu ɗaci. To su kuma an zo an yi musu, sai ka nan da nan sun ɗauki zafi, har sun yi amfani da damar da take hannunsu ta kai mutum gurin 'yan sanda, da gurin 'yan sanda a kai shi kurkuku, kuma an ga dama dole sai an kai shi kurkukun an ɗaure shi, sannan a zo a yi masa hukuncin da da yawan masu shari'a ina ji suna cewa ba daidai ba ne. Sannan shi kansa alƙalin, kaga Amnesty International ta yi magana, ta kwatanta cewa abubuwan da yake shi alƙalin ba daidai ba ne, la'akari da cewar duk shari'a idan za a yi, idan ta shafi gwamnati, shi ake turawa. Kaga wannan ma ko da gaskiya yake yi, zai zama gaskiya cewa abu ne da ike yi da yake cike da alamomin tambaya. To ni anan a taƙaice a fahimta ta, na farko Ganduje, gwamna Ganduje yayi girma a ce ya kalli wannan abin da su Mubarak suka yi. To na biyu kuma, shi kuma ɓangaren su Mubarak, zan so su riƙa sassauta harshe, su riƙa yin abin da zai zama sun yi jirwaye mai kamar wanka, ba su fito karara ba akan abin da za ka iya yin abin ka ba ka fito karara din ba.
Kuma ma gaskiya in kana bibiyan su ma za ka ga ai ba su ma fiye magana akan mutum ba. Su kawai wani abu na dariya ake ɗauka ana yi, ba ma
magana. Sannan duk da haka Mubarak, ni na san Mubarak ba tun yau ba, da yana ina ɗan ganin sa office ɗin mu ma. So na ga bidiyon sa da i maganar da i wani abin daban. Shi ma na so in ja hankalinsa cewa in kana girma a kamata ya karɓa barin a record mai kyau. Akwai wani abu da na gani kana ashar. So shi ma dai duk shugabanninmu ne suke ban mana irin waɗannan abubuwan, tunda kaga ko makon jiya na ga wani bidiyo na wani ɗan takarar majalisa, Abdulmumin Jibrin Kofa, yana ɗura a shari'a. So irin waɗannan sai nake ganin cewa Mubarak, ba sai kun yi ashar ba sannan za ku yi barkwancin ku. A yi abin da a ɗan tsabtace harshe, kamar shi wannan magana, shi mahallin shaɗin magana da muke ta Ganduje, da baka ambaci sunan ƙarara ba, da zai fi, zai ma kowa ma in ya ji zai ga cewa eh, an zalunce ka, ba a yi maka daidai ba. Amma wasu idan suka ji za su ce to shi ma me kai shi kama suna ƙarara? Kuma dole muna ƙarfafa maka gwiwa tunda ka yi ƙoƙari ka sama kanka sana'a, amma dai a tsaftace ta zai fi, tunda duk abubuwan da kai ma sai an ce baka yi daidai ba. Ko mu da muke yi a rediyo akwai hukumomi da suke kula da mu, amma duk da haka za ga mutane suna faɗar ra'ayin cewa kaza ba a yi daidai ba, kaza ka ci mutuncin kaza kaza, duk da cewa ba cin mutunci ba ne, magana ce ta gaskiya. Amma wannan naku na barkwancin ne a ra'ayina, wacce na san ta sha bamban da ra'ayin Jafar. Jafar, da ba ku ambaci wannan suna ɗin ba, ni ina ga gaskiya da abin naku yafi. So wannan shine gaskiya.
To madalla, bayanai sun fito fili sosai. Yanzu ga lauyoyi uku nan. Na san dai na yi rashin kunya na ce zan fara magana akan shari'a ga Nasir Sa'idu nan, amma ciyaman a yi mun afuwa, zan fara in ya so na san kuma kuna da tsokaci da za ku daura.
Kuma ba komai in ka fara, ɗan Zaria ne fa, ka riƙa
Abin da zan fara magana a kai bai wato ba abu ba ne kai tsaye da ya shafi Mubarak. Zan yi magana ne akan abubuwan da doka take buƙata in aka ce ana zargin mutum da bata suna. Kuma abin da yasa zan yi bayani a kansu saboda wato mai yiwuwa muna da ra'ayi a al'adance ko ya dace su Mubarak su kirawo sunan shi Gwamna Ganduje ko bai dace ba, amma a doka nake so mu kalli abin. Saboda haka mutane su fahimci abin da doka ta tanada kenan, su ne abubuwan da zan lissafo. Abubuwa huɗu ake so mutum ya tabbatar a doka a gaban kotu in yana zargin cewa an ɓata masa suna. Abu na farko, ya tabbatar wa kotu cewa an yi wata magana. Kuma maganan nan za ta iya zama a rubuce, statement kenan, za ta iya zama a rubuce, kalami zai iya zama a rubuce, zai iya zama wato da murya ne, zai iya zama wato da ta bidiyo ne, zai ma iya zama wato kaman da alama aka yi, kaman wanda ake kira sign language, magana kurame. To abu na farko shine a samu an yi kalami. Na biyu, abin da mutum dole sai ya tabbatar a gaban kotu kafin a kama mutum da laifin ɓata suna shine ya tabbatar da cewa maganar da aka faɗa ɗin nan ƙarya ce. Dole sai ya tabbatar cewa wannan maganar da aka yi a kaina ƙarya ce. Abu na uku, sai ya tabbatar a gaban kotu cewa wannan magana da aka yi wadda take ta ƙarya, to kuma wani mutum ya ji ta, ma'ana akwai third party da ya ji maganar. In tsakanina ni da kai ne, Nasiru, na gaya maka wata magana ta ɓatanci ce amma wani bai ji ba, ni da kai ne kawai, to a nan ba za a iya kama ni da laifin ba. Abu na huɗu kuma na ƙarshe, sai kuma wanda yake zargi ya tabbatar a gaban kotu cewa dalilin wannan maganar da aka yi mutuncin shi ya zube. Sai ya tabbatar da abubuwan nan guda huɗu. Na farko, cewa an yi kalami. Na biyu, cewa kalamin da aka yi ƙarya ne. Na uku, cewa wani ya ji wannan kalamin bayan shi kanshi mutumin da yake ƙara. Sannan na huɗu, cewa wannan abin da aka faɗa ya zubar masa da mutunci. To wancan makon mun yi magana cewa idan da za su iya tabbatarwa cewa abin da suka faɗa a gaban kotu gaskiya ne, to ba za a kama su da laifi ba. To ma ba za a je wannan ba sai wanda yake korafin ya fara tabbatar da cewa ƙarya suka yi tukunna ma. In bai tabbatar ba, su ko kiransu ma ba za a yi su yi magana ba. Za a yi submitting no case to answer ne. Amma abin da na so in yi ɗan ƙara bayani a kai shine maganar damage. Wato inda a ce sun musa laifin, to wanda yake zargi, shi Gwamna Ganduje, sai ya kawo shaidu a gaban kotu da suke nuna cewa dalilin maganan nan da su Mubarak suka yi mutuncin shi ya zube. Bari in ba da misali na kurkusan nan. Nasiru, za ka tuna lokacin da 'yan fensho suka yi ƙara cewa akwai waɗansu kuɗaɗe da lokacin gwamnatin Kwankwaso ba a yi remitting ba a account ɗin fensho. Muka rubuta petition muka tura EFCC. Daga baya Kwankwaso ya yi ƙarar su waɗannan mutanen cewa sun ɓata mai suna. Abin nan, Okechukwu Nwaze shine lauyan Kwankwaso. Da aka je kotu suka gabatar da takardunsu, suka ce shaidansu guda ɗaya ne, suka kawo tsohon sakataren board ɗin hukumar fensho. Da ya gama ba da shaidarsa, tambayoyi kawai na yi masa ba su wuce guda bakwai ba, yana bani ansa, na ce mun rufe shari'ar, mu ba mu da shaida, ba za mu kawo shaida ba. Kuma daga ƙarshe alƙali ya yanke hukunci ya kori shari'ar cewa ba su tabbatar da abin da doka ta ce su tabbatar ba. Kuma wace tambaya na masa, da yake wato tsohon sakatare ne ya zo ya yi bayanai cewa an yi kaza, an yi kaza, ya kawo jaridun da aka buga maganganun da kuma an yi magana a BBC. Da aka gama tsaf, sai na tashi na ce masa, na kai shi dai da labari labari muna tafa, sai na tambaye shi, Nasir, na ce mai, to wannan kai ka san Kwankwaso kafin a buga wannan abu? Ya ce eh, ya san shi. Na ce kuma da ka karanta wannan abin kana gani kai ka san ba gaskiya ba ne? Ya ce eh, ai yana gani shi ya san ba gaskiya ba ne. Na ce kuma mutuncin Kwankwaso bai ragu a idon ka ba? Ya ce eh, mutuncin shi bai ragu a idona ba. Na ce kuma duk wani wanda ya san Kwankwaso mutuncin shi ba zai ragu a idon shi saboda wannan magana ba, dan ya san ba gaskiya ba ne, ba halin shi ba ne. Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce na gama shari'a ta, na zauna. Lauyan Kwankwaso yana cewa sun rufe shari'a, na tashi na ce mu kuma ba mu da shaida. Ana zuwa na yi gaba jawabi gaban kotu cewa mutuncin Kwankwaso bai zube a dalilin maganar ba, saboda ga abin da shaidansu ya faɗa cewa mutuncin shi bai zube a idon shi ba, shi kuma duk wanda ya san shi ma mutuncin bai zube ba. Alkali ya ce wannan abin da ba su tabbatar ba, Alkali Faruku Lawal ne, ya ce ya nuna wato cewa kwata-kwata babu ɓata suna, dan ɓata suna dole sai ka nuna damage. Saboda haka aka kori shari'ar. Misalin nan kawai na ka saboda mu gane yadda abin yake a doka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ma an tabbatar da abubuwan nan huɗu duka, cewa an yi kalami, kalamin kuma ƙarya ne, Sannan kuma wani mutum na uku ya ji, sannan an samu damage. To sai kuma doka ta ce su kuma su Mubarak za a ba su dama su kuma su kawo wato shaidar kariya. Shaidar kariya shine ko dai su nuna misali cewa abin da suka faɗa gaskiya ne, ko kuma su nuna cewa a abin da suka faɗa ra'ayinsu ne, kuma ra'ayin nan ba da nufin ɓata suna suka yi ba, honest opinion kenan ake kiran shi a doka. Ko kuma su nuna cewa akwai consent, wanda aka yi maganar akan shi ya yarda ne a yi. Ko kuma abu na ƙarshe shine fair comment, wato ya zama wani ne wanda yake riƙe da hukunci, wato yake riƙe da wani ofishin gwamnati, kuma wato mutane suna son su ji ra'ayi akan shi, akan shi ne kai magana. To kaga waɗannan su ne abubuwan da doka suka fara. Ina yi ne a gurguje saboda na san su chairman su ma suna da magana. Abu na uku da na so in yi magana a kai, kuma ku gyara min chairman da barista Abba Hikima, kai ma Nasiru kana bin wannan abin sosai. Ban taɓa jin shari'ar da aka yi wa mutane hukunci guda huɗu ba sai wannan. Aka ci tararsu, aka musu bulala, aka sa su community service, kuma aka sa su su janye. Akwai ma wani abu na biyar, tun da gashi ya ma tura su kurkuku ya ce su je su yi kwana 5.
Akwai bidiyo da muka yi.
Aka irin wannan abun ba sai a wannan.
Ka manta da bidiyo da muka yi.
Na?
Akwai bidiyo na bada haƙuri.
Yauwa, akwai bidiyo na ba da haƙuri.
Eh, shi ne aka ce ku yi ne ba.
An ci tare ku ko abu na farko?
Haƙurin yanzu?
An ci taron mu, taron guda biyu ce, 10,000 10,000 guda biyu.
Eh, to mu ɗauka ma wato tare abu ɗaya kenan, sai kuma aka yi muku bulala.
Eh.
Aka sa ku shara kwana 30.
Eh.
Sannan aka yi bidiyon, aka ce ku je ku yi bidiyon ba da haƙuri.
Muka bidiyo.
Kafin nan kuma aka ce ya ce a tura ku kwana 5.
Eh, mu je mu zauna kwana 5 sannan mu dawo.
To ni dai ka san Nasiru, community service wato wani hukunci ne wanda ake yi maimakon a kai mutum kurkuku. Ko kuma a ce a ci tara maimakon kaza, in kuma doka ta ce maimakon kaza, in kai ɗaya ba za ka yi ɗaya ba kenan. Amma ka ci tara, ka yi bulala, ka ba da shara, sannan kuma ka ce ma wai a kai su kurkuku su yi kwana 5 kafin su dawo ma ka yanke hukunci. Ni ban taɓa ganin an yi haka a kowace shari'a ba. Amma ga Nasiru nan Zango, ka daɗe kana reporting harkar kotu, ga ka kai nasu wato barista Abba Hikima, ga kuma barista Nasir. Abu na ƙarshe da zan faɗa, akwai wanda suke magana cewa wato an yi rashin kunya. Wato maganar ko an yi rashin kunya ko ba a yi ba magana ce wadda za mu iya duba al'ada mu ce an yi rashin kunya a kira sunan Ganduje a faɗi wannan. In baka duba harkar dimokuraɗiyya da waye-waye baka ce za ka duba al'adar mu. Amma maganar doka muke yi yanzu. Kuma waɗanda suke cewa ai sun aikata laifi a yi musu haka, abin da nake so su lura da shi shine, kuna ganin wannan abin da su Mubarak suka yi, mu ɗauka ma laifi ne, ya kai a ce an yi musu abin da zai iya ɓata rayuwarsu gaba ɗaya? Ya kai a mai da su ex-convicts ana ƙoƙarin ɓata rayuwarsu gaba ɗaya? Wannan shine abin da ya kamata wato mu dinga sara muna duba bakin gatari. In muka ɗauka cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, to hukuncin a ɓata rayuwar yaro ɗan shekara 20 da kaza da ya yi digiri, shi ya kamata mu yi masa, koko akwai wani abu da ya kamata a yi wanda shi ne zai kawo gyara? Wato Mubarak, ina da magana akan maganan convict ɗin nan da aka yi, don girman abin bai kai yadda wato aka gaya muku ba, amma bari su barista Nasir da barista Abba Hikima suna da tsokaci, ba na so a ce ni na karaɗe gurin gaba ɗaya. Idan suna da tsokaci, idan suka yi, inda sauran lokaci in aka dawo sai in yi bayani akan me ex-convict da kuma ko ku kun shiga cikin wannan wanda ba za a ba ku dama ku yi aikin gwamnati ba ko ba za ku yi siyasa ba. Na'am. Mala Abba, bari mu fara da kai, in ya so ciyaman sai ya shigo.
To akan makalla ka yi bayani akan menene defamation da kuma hanyoyin da ake bi gurin tabbatar da shi, so ba zan shiga wannan ba. To amma abin da ke so jama'a su fahimta.
Yi haƙuri, wani abu da na manta ban yi magana ba, ko za ka yi tsokaci a kai, nawa ne statute of limitation ɗin defamation a Kano?
Eh, da yake criminal case ne wannan, kasan shi kuma baya applying to wannan, tunda criminal case ne suka yi. Sannan kuma dan wani ƙarin haske nake so yi shine, shi Mubarak ba iya wannan abun aka zarge su da shi ba, ma'ana defamation kenan, akwai sauran laifuka da aka hada, amma duka suna da alaka ne da wannan laifin. Abin da zai baka mamaki. To mutane masu cewa ba wa.
Eh, akwai sauransu, eh, duka ba mamaki wasu daga cikin hukunce-hukuncen suna da alaƙa da wa'annan zarge-zargen da ake yi musu.
Naji.
To amma dai abin da ke so in faɗa dai a taƙaice shine jama'a su fahimta, jama'a da suke ta magana akan tarbiyya da abubuwa da buƙace-buƙacen musulunci da sauransu, su fahimci cewa duka mutanen da suke ta maganganu akan wannan musulmai ne, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, daidai gwargwado jama'a suna tarbiyyar su. Duka wannan mutanen da suke cikin wannan abin ba yaban jama'a zan yi ba, ba san wanda zagin wani ko wani abu kamar haka ba. Abin da muke magana akai shine adalci. Shi yana da kyau a yi wa kowa, ko da ko mutum mai laifi ne, akwai buƙatar a mishi adalci a cikin kada a yanke maka hukuncin da ya fi ƙarfin laifinka. Abin da ake zargin Mubarak da shi ya faɗa a cikin wannan bidiyo abubuwa ne aƙalla guda biyar. Ɗaya daga ciki abin da ya faɗa shi ne ya ce Ganduje shine mijin Gwaggo, sannan kuma ya ce shine baban Balaraba, sannan kuma ya ce ana zargin sa ya zama abin zargi a gurin mutanen Kano, sannan kuma yake cewa duk inda ya ga fili zai ala gudansa, ko kuma ya ce yana yin bacci. Wannan su ne abubuwa guda biyar da ake magana, duk da cewa shi Mubarak ya riga ya asa laifinsa. To amma kamar yadda malam ya faɗa, idan kana zargin mutum da defamation of character ko ɓata suna, akwai wajibci akan abu ya zama abin da ya faɗa din ba gaskiya ba ne ba. So tambayar da ake so ai shine, wannan abubuwa da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba? Idan ka ce wane shine mijin wance ko wane shine baban wance, laifi ne wannan? Idan ka ce mutum yana bacci kuma an ga bidiyon shi yana bacci, laifi ne? Idan ka ce mutum yana sai da fili, waye bai san ana magana sai da fili a Kano ba?
Kuma fa Malam Abba, ni a yadda na fahimci barkwancin su ba cewa suka yi yana sai da fili ba, ya zama abin zargi, ana zargin yana sai da fili kenan.
To kaga zargi dama kullum shine magana da ake yi ai. Kada ka ce mutum barawo ne amma ka ce ana zargin wani yayi sata tunda baka yanke mai hukunci. So wannan shine maganganun da ake, kuma jama'a su fahimci cewa wannan hukuncin da aka wasu Mubarak ba hukuncin addinin musulunci ba ne. A addinin musulunci abin da aka yadda da shi ake yin criminal case a kansa a defamation shine abin da ya shafi bata suna na mutumin da yake kawwamamme, shine ƙazaf na kamar zina kenan ko liwaɗi ko na kamar haka. Gashi nan ya zo a cikin suratul Nur aya ta 4, wanda ake magana akan cewa wallazina yarmuna al-musanati ko summa lam ya'tu bi arba'a shuhada fajliduhunna 70 jalda.
Fajliduhum 80 jalda.
Fajliduhum 80 jalda. Cewa idan ka zargi mutum da idan mutum ya jefi musana da wani abu na cewa bata yi wani abu na zina ko menene, to a mata hukunci, a mashi hukunci a bulala 80, sannan kuma kada a karɓi shaidar su, sannan kuma su fasikai ne kamar yadda ayat take magana. To kaga wannan shine iya hukuncin da aka yadda a wa mutum criminal case a addinin musulunci. Idan kai wani abu na ɓata suna a addinin musulunci, ko da ya tabbata, to sai dai a yi maka civil case, sai dai ka je ka shiga da shi a civil case, ka nemi abin da ake kiransa daman ko kuma abin da ake kiransa damages a wannan a dokar Baturi. Saboda haka malam, gashi nan a cikin wannan shi ma akwai abubuwa guda biyu, kamar yadda wani bawan Allah da ya rubuta wani littafi ba suna ta yin shiga abin da yake faɗa, yake cewa an raba wannan abin mu da ake sa fitna, shine kamar defamation kenan, zuwa guda biyu, gida biyu. Shine a ciki akwai hammaz, akwai lammaz. Hammaz shine wanda ake faɗarsa da baki, kamar ka ce slander kenan. Lammaz kuma shine faɗarsa da libel. Saboda haka duka wannan abubuwan a addinin musulunci ba laifuffuka ba ne wanda za a kama mutum a kulle shi ko a mashi bulala. Masu hankoran cewa mu musulmai ne, an yi kaza, an yi kaza. A addinin musulunci gashi nan ya zo a cikin Tuhfatul Hukkam, ya zo a cikin Bahaja, duka an yi maganganu akan defamation da wasu abubuwa kamar haka ga.
Wato kaga Malam Abba, addini ai abu biyu ne, ko dai ya zama kazafi ne, in kazafi ne bulala 80 ne, sai kuma wancan kaga buhutani ne ai.
Yawwa, to kaga Yawwa, so jama'a su fahimci cewa ga baki ɗaya hukuncin da aka wasu Unique Pikin wanda ake ganin ya dace ba hukuncin addinin musulunci ba ne, hukuncin bature ne wanda muka gaje shi a penal code da criminal code.
buhutani ne.
To kuma saboda haka sai nake so in yi magana ta ƙarshe akan wannan, tunda mun fahimci cewa ba hukuncin addinin musulunci ba ne ba, kamar yadda ga littattafai nan ma da yawa ga wasu a gefe na wanda suke magana duka akan wannan abubuwa, Islamic law of thought da sauransu. Hukuncin baturen da ake magana wanda ke magana akan defamation.
Eh, afuwan Malam Abba, wani abu da na so ka ɗan yi clarifying shine, wato ka ɗan fito da shi fili, idan misali in daman in buhutani ne, ba zai iya shiga babin ta'aziri ba?
A'a malam, to ko da zai shiga babin ta'aziri a wannan wani abu ne
Wannan dai shari'ar ba ta'azirin aka yi ba, tunda ba kotun musulunci aka je ba.
tunda ba Kotun addinin musulunci ba ne. Ai shi a rage so jama'a su fahimta. Kotun bature aka je, saboda haka sai dai ai magana akan dokokin bature da kuma ka'idojin dokokin bature.
To ya aka kotun bature kuma ta yi hukunci irin yadda kotun shari'a musulunci take yi?
Wani Ban gane ba shine dama kotun bature tana hukuncin bulala.
Ni ma gaskiya Nasiru, sai a nan na ji labarin bulala, sai a wannan kotun na ji bulala gaskiya. Kai malam
Wato a tsarin constitution ba bulala, malam Bulama.
Amma magistrate court suna hukuncin bulala.
Abba Hikima.
Magistrate court suna yin bulala. Let's not abin nan. Magistrate court suna yin bulala.
Na'am.
Eh, akwai doka ta ba su dama su yi bulala, amma ba shi su doko yanzu kamar in ka duba ma shari'a penal code law da aka yi a 2000 da a shekara 2000, ai ita ma akwai maganar bulala guda 40, I think, an kama mutum da defamation, criminal.
Wannan shari'a ba shari'a maganan magistrate muke musamman kuma.
A shari'a Amma abin da nake so in faɗa
A magistrate tana yin bulala.
Ana yi.
Malam Abba ya ce doka tana yi, ban san dokar ba gaskiya ne.
Ana yin bulala. Ana yin bulala a magistrate, ana yi. Akwai. To maganar da nake so in faɗa shine dokar bature ce aka yi wa Mubarak amfani da ita. Ita kuma dokar baturen nan bana son yi ma magana akan abin da alkali ya yi, tunda su suka amsa cewa sun yi laifi. Ni kawai ina so in yi magana akan me ya kamata. Akwai case ɗin da aka yi shi a America, case ɗin ana ce mishi Sullivan's Decision. A
To sai ka gintse da wuri na Malam Abba saboda
Shine abin da shine magana ta ƙarshe. A ciki ƙari akan abin da malam ya faɗa cewa ko da idan na cewa mutum ɓarawo kuma ya zama cewa wannan mutumin ɓarawo ne, to ban yi defaming character ɗinsa ba. Sai mutumin da yake da character ɗin da zaka yi defaming ne zaka iya yi. Shine a wani case
Kuma ai ko a musulunci ma haka ne, shi yasa aka ce wallazina yarmuna almuhsanatu, malamai suka ce idan ba kamammiya bace ma tun da farko, to babu ma maganar a ce saboda babu character ma bare a ce kai assassinating.
Kwarai kuwa, ko a cikin nan ma abin da ake nuna kenan, ya zama cewa shi makzuf ɗin ya zama cewa yana da mutunci. Yanzu idan mutum yana bin mata, an san mutum ne mai neman mata a gari. Idan ka ce mishi ya dan neman mata ne ko kaza kaza kaza, baka mai laifi ba. Ko da kuma ƙarya kake mai, a zama mutum ne ba mutum ba kawamamme ba ne ba. Sai ka ce mishi wane ai yayi zina, amma kuma bai yi zinan ba, a in reality ba bai yi zinan ba. To abin da za a yi an je kotu shine sai an fara duba a ga cewa mutumin nan mutumin ne mai kamewa, kawamamme, sannan ne ma hukuncin, ko da ƙarya ka mai fa. So which means
Duk da yake akwai, ina ga Malikiya ne, Malam Abba, Malikiya ne suka tafi akan cewa mutum ɗaya ne wanda ba kawwamamme ba wanda aka taɓa masa hukuncin zina a kotu. Saboda haka in ka taɓa wanda ba a mai hukuncin zina ba, to za a ɗauka cewa mutumin kirki ne.
Eh, akwai wannan
Amma sauran malamai sun tafi akan cewa a halin za a duba, ba wai magana an taɓa hukuncin zina ko ba a taɓa yi ba. Malam Abba, bari mu je gurin Barista Nasir Sa.
Malam, kafin ka tafi gurin sa, in one minute, ina da kyau in faɗi wannan abun. Abin da nake so in faɗa shine shi wannan Sullivan decision din da aka yi shi a 1964 a America, wanda kuma su ma suna amfani da common law, tunda common law doka ce. Abin da yake faɗa shine idan mutum ya shiga cikin fagen siyasa, yanzu a America kafin ka iya yi wa mutum ɗan America shugaba ƙarya ko defamation of character a kama ka da laifi, za ka sha wahalar gaske. Saboda a Sullivan decision an ce idan mutum ya zama cewa shugaba ne, public servant ne ko public officer ne, to yanzu kenan ya saka mutuncinsa a cikin ai ta damula shi ana magana akai. Ba fa muke ai ba, ba mu taɓa cewa ko a rubutun da na yi ba inda muka ce a zagi babba, ba tarbiyyar mu bace, ba daidai ba ne, ba addinin mu ba ne. Amma dole sai an samu wanda fa za su yi, shine magana da muke yi. Ko da abu ba daidai ba ne ba, sai an samu wanda za su yi, ko shi laifi kullum sai ka samu mai yin sa. To saboda haka a wannan decision aka ce idan mutum public official ne, kada ma ya shiga cikin maganar neman waye ce an bata mishi suna, saboda dama ya riga saka mutuncin nashi a cikin abin da za a ta tattaunawa kuma 'yan ƙasa su yi magana.
Haka. To ai Malam Abba, kai maganin Sullivan decision, akwai Nigerian decision ma na Okonkwo, na manta ɗaya, ina ga wanda a ciki kotu take cewa, editor, in dai mutum ya shiga harkar siyasa, kotu ta ce to ya toshe kunnen shi ya kuma samu fata mai kauri ya saka, dan za a soke shi ya ji kamar yayi kamar ba a soke shi ba, kuma za a faɗi magana yayi bai ji ba. Sannan suka ce in kuma mutum baya son hayaki, to kar ya shiga kicin.
Haka ne.
Eh, abin da suka ce kenan, in dai ka shiga harkar siyasa. Kuma mutumin nan yanzu da zai fi kowa bacci a Kano, inda bai zo ya nemi ya zama gwamnan Kano ya zama, ba ruwan kowa da shi.
Ba ruwan ba zai kula shi.
Kamar masu cewa muna yawan magana akan Buhari ne, inda a zaune yake yana baccin shi a Daura, ina ruwanmu da shi?
Ba ruwan kowa da shi.
Shi ya zo ya ce ya ji ya gani.
Kuma malam, yanzu dattin fentin da aka ma mutuncin Ganduje akan wannan abun, yanda international media suka ɗauka suka ta yama didi da shi, har da CNN da Amnesty International ɗin nan, wallahi tallahi ya fi abin da su Mubarak din suka yi.
Ya mai baƙin fenti yanzu international.
A kana nufin yanzu case ɗin su Mubarak ɗin wai an har su CNN sun ɗauka ne?
Yes.
A haka CNN fa, malam. Haka CNN da DW sun yi English, wannan duka sun ɗauka sun yi.
To shi saura BBC Hausa su zo su yi hira da shi, su ma su saka irin na bidiyon nan.
Kuma ya ƙara ɗaukaka Mubarak Pikin, because Mubarak Pikin ya gaya min cewa yanzu da ya duba TikTok ɗinsa ya ga engagement over 25 million engagement sun ƙaru.
25 million. To, Malam Abba, bari mu je gurin Nasiru.
25 million engagement. Duk wanda bai ga bidiyon ba ma yanzu ya gani.
Chairman. Chairman, kana jin mu? To, da alama chairman baya jin mu, editor, kuma dama ba mu da isasshen lokaci. Dawowa gurin ku za mu yi kai da Wato
Shi wannan mutumin data sa 'yar Zaria ce. Data sa 'yar Zaria ce, ba za ta aiki ba.
Da yake maganar shari'a da
Wallahi Nasiru Zango, ina Kano, garin naku ne sai dai addu'a.
Amma ai data ka daga Zaria ka zo da ita. Data ka daga Zaria ka zo da ita, shi ne matsala.
A'a. Ina Kano, garin naku ne dai sai dai addu'a. Kai ma baka ga ka shiga so bakwai ka fita ba.
Ai ni wannan ina dan zuwa ne in sha ruwa in dawo. Amma data ka ta Zaria ce ka zo mana
To ya Amirul Umma, a taƙaice na ji bayanin da Mubarak ya yi. Na farko dai, ko da yaushe ina tausayin kawunanmu. Duk abu a ce idan ya faru ya haɗa da hukuma ko jami'an 'yan sanda, a bayyana za ka ga rashin adalci, ba sai ka wani motsi mai ƙarfi ba. Na farko, sun kama bawan Allah nan sun ajiye shi kusan kwana 4 bayan akwai kotu, saɓanin yadda doka ya ce. In ka kama mutum kana zargin shi da laifi, ai kamata ya yi ka gabatar da shi gaban kotu tun daga farko. Ba wai ka ajiye shi more than 5 days sannan ka kai shi kotu ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, mu zo mu kalli ga baki ɗaya ita abun da ya faru a gaban mai shari'a alkali da yanayin bayanin da shi Mubarak ya yi. Daga farko dai an karanta musu bayani, suka kuma yi denying. Abun da ya kamata alkali ya yi, ba wai zai confronting ɗinsu da abubuwan ba ne again. An sun yi taking plea, sun denying. Sai ka
A ba su denying ba a plea ɗinsu.
Abin da ya faru, Abba, kamar Mubarak ya taɓa gaya min wani abu jiya da muka yi waya da shi, yake ce min ai alƙalin ne ya tirsasa su sai sun ce eh ko a'a kan wata gaba. Ina irin a maka wata tambaya, Abba. Ka gane irin abin nan shi Mubarak yana so ce shi bai yi ba.
Ai ma
Ba ku da lauya a shari'a ta ku? Ba ku da lauya, Mubarak?
Ina da lauya, ni ma abin da na so in yi magana na ƙarshe kenan. Abubuwa guda biyu ne, bari in yi su a gurguje tunda abin nan din Nasiru ya abin nan.
Ina lauyan ku yake?
Kana ji, Nasiru? Mubarak, muryarka ta sake komawa.
Mubarak, Da me kake ya zaka zo mana babu ring light, babu kyamara mai kyau, muna ganin bidiyon ka masu kyau falla falla a TikTok. In muka sake gayyata ka zo da ring light da komai da komai da Allah.
Ai da yake Ba tamsiri suka zo ba ai.
Ya Amirul Umma, a guguje.
Yawwa, muna jin ka yanzu, chairman.
Amma bula minti 2 kawai.
Na'am, a guguje, tun daga nan, tun daga yanda aka
Ai da yake Nasiru sai bayan minti 5 da lokacin muka fara, ina ga za mu iya ƙara minti 5 in kuna da abin da za ku ce.
Kana ji, tun daga yanda aka soma tambayan a nan kotun za ka gane kan cewa questions na partiality da independence na body ɗin da suka yi shari'an akwai buƙata, it calls for proper interrogation. Tun daga wannan shine foundation na fair hearing. Idan aka ce wanda yake da haƙƙin ya maka shari'a ya zama na ya karkata wani sashi, ko yana son ka ansa abin da ba shi ne ba, ko kuma yana son ya nuna kan cewa ga abin da yake so ya cimma, to gaskiya foundation na adalci da ya kamata a samu a gaban kotu ba a samu ba.
Ya samu matsala, na'am.
Ɗaya kenan. To kaga magana ne na an violating tun daga foundation in section 36 fair hearing. Ɗaya kenan. So sai ka gangara kuma ka ga constitutional safeguard akan fair hearing da aka yi magana. In ka zo da mutum kana zargin shi da ya aikata laifi, ka sanar da shi a yaren da zai gane. Su a Hausa aka yi musu koko a menene aka yi musu wannan bayan. Malam Abba Hikima zai iya bincika record ya samu, amma ni a Ba sai na yi dogon tsokaci ba. Na farko, ya kamata a ce an ba su adequate time and facilities for the preparation of their defense. Ko menene, tun daga police an faɗa maka kaza da kaza in ana
Wato abin da nake ji a case ɗin fa, 'yan sandan ne fa ta ƙarfi da yaji suke cewa rubuta kaza a statement, rubuce kaza, rubuta kaza. Statement ɗin kanshi tirsasa su aka yi suka yi wannan bayanan a cikin statement ɗin.
To, akwai abubuwa guda biyu da na so in karkare da su. Na farko, maganan conviction da ake yi, Mubarak. Wato ba wai duk laifi ne idan daga an ce an kama ka da laifin shi shikenan in ka je neman aiki ba za ka samu ba, in harkar siyasa ce ba za ka iya takara ba, idan wato makaranta ce ba za ka shiga ba. A'a, ba haka yake ba. Conviction yana da matsala, gaskiya yana da matsala, saboda yanzu duk inda kuka je, ko neman fasfo kuka je, ko neman visa wata ƙasa, sai an tambaye ka an taɓa yanke ma hukunci a kotu. Idan an taɓa kama ka da laifi, dole sai ka rubuta. In ka ce ba a taɓa ba, ka yi ƙarya. In kuma ka rubuta, to za su tambaye ka kai bayani. Ni a fahimta ta, wannan naku idan kuka yi bayani ba za a samu matsala ba, in dai ba irin tsarin Najeriya aka samu ba. Abu na biyu, kamar na harkar siyasa da harkar gwamnati, conviction ɗin da aka fi damuwa da shi shine na mutum ya cinye kuɗin wani, ko kuma wato na rashin gaskiya, misconduct, wanda ya shafi aiki. Abin da yasa nake ma bayanin nan saboda hankalinka ya dan kwanta ne, ba wai yana nufin conviction ɗin da aka muku ba matsala ba ne. Ku je ku yi nema, hanya biyu ne: ko dai ku ɗaukaka ƙara ku nemi cewa wato a juya wannan hukuncin. Matsalar kuma shine kun ansa laifi, za a rubuta a kotu. In kuma ka ansa laifi, yana da wuya a ce ka yi nasara wajen appeal a wajen conviction. Amma tunda ban ga takardun kotun ba, idan lauya ya karanta sosai, na san zai samo abin da zai abin nan. Abu na biyu wanda kuma shine zan yi kira a kai shine shi Ganduje da kwamishinan na shari'a. Edita, za su iya yafa wannan laifin, su cire wannan conviction din. Kuma in so ake Mubarak ya koyi darasi, ya koya. An masa bulala, an sa shi shara, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda haka ni ina kira ga shi kwamishinan shari'a, shi Ganduje, su nuna karamci, su fito su ce to sun yafe wannan, sun cire conviction. In kuma ba su yi haka ba, to sai dai ku ɗaukaka ƙara. Idan Allah ya yarda an samu hujjojin da za su sa a nuna cewa waɗannan abubuwan da aka yi a kotu ba su dace ba, to kotun sama za ta iya kau da wannan conviction ɗin. Kuma babban sa'a ma, in kuka ɗaukaka ƙara yanzu, ba za a gama shari'a ba sai ya sauka daga gwamna. To kaga lokacin tunda ya sauka daga gwamna, ƙarfin shi ya ragu, ba za a iya zuwa a abin da za a yi ba. Malam Abba, ban san ko kana da wani tsokaci ko akwai wani abu da na manta ko kuma ban gane ba akan maganar conviction ɗin nan ba, saboda ku ne kuke
har gaskiya duk kai bayanan da ya kamata ka yi gaskiya a kai, tunda case ɗin da suke magana bai shafi wancan magana akan financial misconduct da sauransu ba, da ɗan sauƙi, amma ba shi yake nufin cewa babu matsala ba.
Babu matsala ba.
Kuma yanzu damejin da aka wa shi Mubarak ɗin ya fi duk damejin da ake magana, because mutum ne mai tasowa kuma
Da ake cewa an yi wa Ganduje ko?
Yawa, so saboda haka idan Ganduje ya zo ya ce ya yafe mishi, abun a gode mishi.
Ya yi karamci ƙwarai.
Ya yi karamci in yayi, duk da cewa muna ganin dama abin ma tun farko bai kamata a ce an yi shi.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai. To kaga in kuma ba su yi ba, to sai a ɗauka ƙara. Ni dai daga ƙarshe abin da zan ce, Mubarak, shine mu ƙarfafa muku gwiwa. Barkwancin ku yana wato sanyaya mana zuciya, da yake an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, ko an ce rai dangin goro. Saboda haka ku ci gaba da an tayo mana, kuma kamar yadda Nasiru ya ba da shawara, a dinga tsaftace harshe, a dinga ku ci gaba da irin comedy ku da kuke, ba kiran sunan kowa ba ne. Ka yi wa ɗalibin ka jarrabawa da irin waɗannan dai wanda kuke yi, wato na wayoyi da kuke da kaza da kaza, a tsaftace harshe, kuma kar ka bari wannan abin ya karya maka gwiwa. Insha Allah, Allah ya samu dace. Edita, ban san ko kana da abin da zaka tsokace da shi, da zaka kare da shi, ko Nasiru.
Ina ga a rufe abin nan. A rufe
To Nasiru ya rufe.
Lokaci fa yayi bila.
To shikenan, a madadin
Lokaci ya riga yayi dole.
To a madadin shi editor in chief ɗin da barista Abba Hikima, sai barista da kuma barista Nasir Sa'idu, wato chairman, da Nasiru Salisu Zango, da kuma Alagaba Malam, wato Mubarak, wato Unique Pikin, da kuma wato Majabaki, duk da bai samu shigowa ba.
Wanda ya wakilci majabakinsa.
Eh.
Me yasa baka zo da majabakin ka ba?
Baya malam zai wakilci majabaki ko sai dai majabaki ya wakilci malam.
To a madadin kowa da kowa, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa ma mako mai zuwa Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.